Ta ranar 20 ga watan Yuli shekarar 2024, ana tsaka da zaman majalisa sai aka ji shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya ce, "Ke Sanata Natasha, nan fa ba gidan rawa ba ne, dole sai an ba da izini kafin a yi magana." Hankali ya tashi, aka fara ganin kamar akwai wani abu tsakanin shugaban majalisar da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan. Duk da cewa a lokacin abin da Sanata Natasha ta yi ya saba ƙa'idar gudanarwar majalisar, amma daga bisani shugaban ya ba ta haƙuri. A makon da suka gabata ne rikici ya sake ɓarkewa tsakanin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan da shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio. Wannan lamari ya ƙara dagula fagen siyasar Najeriya. Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na gwamnati da na masu zaman kansu sun bayyana cewa cece-kuce ya tsananta ne bayan da Sanata Natasha ta zargi Sanata Akpabio da cin zarafinta ta fuskar neman yin lalata da ita, abinda daga bisani ya kai ga dakatar da ita daga majalisar har na tsawon watanni 6. Wani fashin baki da jaridar Wikki Times ta yi ya bujiro da abubuwa da yawa, ciki har da nazari kan abin da zai biyo bayan matakan da ɓangarorin biyu suka ɗauka, tunda Sanata Natasha ta ɗauki mataki kuma majalisar dattawa ma sun ɗauki mataki. A ƙoƙarin Sanata Natasha na neman adalci, ta kai ƙara Inter-Parliamentary Union IPU, wata babbar ƙungiya a Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kare haƙƙin 'yan majalisa a duniya. Daga cikin abubuwan da Sanata Natasha ta bayyana a gaban wannan ƙungiya sun haɗa da bayyana zargin cin zarafinta a taron mata 'yan majalisa da aka gudanar a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UN, a birnin New York. Haka zalika, ta buƙaci ƙungiyoyin dimokuraɗiyya na duniya da su shiga tsakani a nema mata haƙƙinta. Kuma ta bayyana tsoro kan cewa wasu manyan jigajigan gwamnatin Najeriya na iya ƙoƙarinsu domin ganin an kama ta a New York domin ta yi magana kan lamarin a wani babban taro na duniya. Rikicin na Sanata Natasha da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya samo asali ne da ƙin amincewa da sabon wurin zama da aka baiwa Sanata Natasha a zauren majalisar. Sai dai a wani takaitaccen martani da Sanata Akpabio ya mayar, ya musanta zargin, yana mai cewa shi fa ya samu tarbiyya, kuma har ma ya taɓa karɓar lambar yabo a matsayin gwamna mai mutunta mata mai kuma ba su dama a lokacin yana gwamnan jihar Akwa Ibom. Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana dakatar da Sanata Natasha ne a ranar 6 ga watan Maris, inda ta bayyana cewa ta dakatar da ita ne saboda ta karya dokokin majalisar. Majalisar ta ce Natasha ta yi wa sashe na 6 sakin layi na 1 da sakin layi na 2 na kundin dokokin majalisar da aka yi kwaskwarima a shekarar 2023 karan tsaye. Wai shin menene aikin ƙungiyar da Sanata Natasha ta kai ƙara? Inter-Parliamentary Union IPU, wacce aka kafa a 1889, ƙungiya ce ta ƙasa da ƙasa da ke haɗa majalisun dokoki don kare dimokuraɗiyya da 'yan majalisunsu. Kwamitin kare haƙƙin 'yan majalisu na IPU ne kaɗai ke da hurumin bincike da kare haƙƙin 'yan majalisa da ake zargin an zalunta ko an tozarta. To wai shin IPU za ta iya yin wani abu na a zo a gani dangane da rikicin da ke tsakanin Sanata Natasha da kuma Sanata Godswill Akpabio? To ana sa ran IPU za ta yi bincike inda za ta binciki sahihancin hanyoyin da aka bi wurin dakatar da Sanata Natasha. Binciken zargin cin zarafi, ana kyautata zato IPU za ta duba ko majalisar dattawa ta yi sakaci da bincike ko ɗaukar mataki akan ɓangarorin da abin ya shafa. Abu na uku, mai yiwa idan IPU ta ga an take haƙƙin Sanata Natasha, za ta buƙaci a dawo da ita majalisa domin ta ci gaba da gudanar da ayyukanta kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bata dama. Akwai kyakkyawar zaton cewa IPU na iya yin sulhu tsakanin Sanata Natasha da shugaban majalisar dattawan Najeriya da sauran waɗanda abin ya shafa daga baya. Sai dai kuma duka bayan waɗannan abubuwan da suka faru, ranar Lahadi sai wani rahoto ya bayyana cewa hukumar tsaro na farin kaya na Najeriya, wato DSS, tana nan ta ɗara tarko za ta binciki yadda aka yi ma Sanata Natasha har ta samu halartar wannan taro da ta je ba tare da sahalewa hukumomi ba.